La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. 1 million, ƙafa miliyan 1, don tunkarar wani babban al'amari da kake ganin zai iya zame maka gagarau, ba za ka iya cin masa ba, ko al'amarin ya fi ƙarfinka, kuma kana so wannan al'amari ya tabbata, komai girman al'amarin, komai girman buƙatar, ko kuma wani babban al'amari da kake jin tsoronsa yake firgita ka, kake ganin cewar wannan al'amarin fin ƙarfinka da yayi zai iya sabauta maka halaka ko salwanta rayuwanka ko kowane irin matsala ne. Ubangida ne ya sa ka a gaba, oga ne a ofis yake so ya ga bayanka, ya ƙulla maka sharri, a'a, al'amari ne ka sa shi a gaba na gini ya tsaya kake so ka ƙarasa, a'a, hajji kake so ka je, a'a, filin kake so ka samu, a'a, harkokin kasuwancin ka ne suka titsiye ka rasa yanda za ka yi. To wallahi tallahi ban saba rantsewa a cikin al'amari ba. To ga aiki, mutum ya ɗau wannan aiki na la haula wala quwwata illa billah ya buga shi miliyan 1, kar a tambaye ni har ƙarshe, illa billahil aliyyil azim. Abinda yasa na rantse, ni alhamdulillahi na taɓa ɗaukan aikin, kuma zan gaya muku yanda aka yi. Zan ba da haske. Sannan kafin ni na ga wanda ya ɗauka yayi, kuma na ga yanda al'amuran shi suka zama. To zan faɗi wato ita falalar la haula guda biyar, sannan sai in cika mana da bayani akan wannan la haulan miliyan 1 ya ya kamata a yi ta. Wannan shine bidiyon mu, yana da matuƙar muhimmanci. Abinda yasa wato yanayi da ake ciki muke haskawa mutane irin abubuwan da ya kamata su kama don fita daga dukkan matsala. Allahn jiya shine na yau, shine na gobe, kuma shine na har abada. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ba za ka taɓa samun sauyawa daga Allah ya sauya daga yadda tsarinsa yake sauya ba, baya sauyawa. In ka ga sauyawa daga mu ne, in ka ga jinkiri daga mu ne, amma Allah ya fi ƙarfin haka tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk yadda ka ga al'amura sun kicime, to akwai tsanin da za ka riƙa zuwa ga Allah, Allah ya warware maka wannan al'amura. Saboda haka ita wannan kalma ta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wato na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa taska ce daga taskokin aljanna. Abdullahi bin Qaisin, wato Abi Musa al-Ash'ari kenan, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tafiya. Yace kawai sai mutane suna, sahabbai suka haɗu suna yin kabbara da ƙarfi, Allahu akbar, Allahu akbar. Waye ya ce sahabbai ba sa yin zikiri su ɗauka tare su aje tare? To ga wannan hadisin, sahabbai suna ta Allahu akbar, suna ta kabbara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku sahabbai na, ya ku mutane, ku yi sannu sannu ga kanku, ma'ana ku rage sautinku, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba kuma wanda baya nan ba ne, wanda kuke kira Allah kenan, yana jin ku kuma yana kusa da ku, yana tare da ku. Saboda haka ni kuma ni ne halifansa. Ai okay, afwan, ba shi kenan, ya ce yana tare da ku, yana jin ku, yana tare da ku. To shi kuma Abu Musa ya ce ni kuma ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da sahabbai suke ta wannan kabbarar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba, ni ina biye da shi. Amma ni zikirin da nake yi, la haula wala quwwata illa billah nake yi.
Ita nake ta yi. Yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani la, ya ce bana baka labari da wala, ya ce to wato ita la haula taska ce daga taskokin aljanna. Saboda haka wannan na ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda ya faɗi la haula wala quwwata illa billah, Allah zai gasgata shi, ya ce gaskiya ka faɗa, la haula wala quwwata illa bi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi idan bawa ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, Allah zai ce gaskiya ka faɗa, la ilaha illa ana wa ana wahdi. Manzo Allah sai ce idan bawa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Allah zai gasgata shi ya ce sadaka abdi, la ilaha illa ana wa la sharika li. Bawa na ya gaskiya, babu bauta da gaskiya sai ni, inji Allah, babu kuma abokin tarayya gare ni, inji Ubangiji. Idan Allah ya ce la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, bawa Allah sai ya ce sadaka abdi, bawa na yi gaskiya, la ilaha illa ana liyal mulku wa liyal hamdu. Idan bawa ya ce la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, Allah zai ce bawa na yi gaskiya, la haula wala quwwata illa bi. Ka ji wannan kalmar, in ka faɗe ta Allah sai ya gasgata ka, ya ce gaskiya ka faɗa. Na uku, wanda duk ya faɗe ta lokacin da zai fito daga gida, ya yi bismillah, ya yi la haula, ya dogara da Allah, za a ishe masa duk wani sharri a fitarsa wannan, sannan kuma za a shirye shi zuwa tafarki madaidaici. Hadisin sai na Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ya fito daga gidansa ya ce bismillah wa tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, za a ce masa hasbuka, ya ishe ka. Faɗakka wannan bismillah wa tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah iya to ya ishe ka. Kad kufita wa hudita wa wuqita. An tsare, an kiyaye ka, an ishe maka wani shari, kuma an shirye ka tafarki madaidaici, sannan kuma an kare ka daga dukkan wani shari. Saboda haka shedan ɗin kama da kake da shi, wanda kowane mutum yana da nasa, na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya musulunta kamar yadda ya faɗa. To wannan shedan ranar sai ya rabu da kai, dole ya tafi wani gurin, amma kai dai kafi ƙarfin sa. Sai shedan ɗinka ya haɗu da wani shedan ɗin wani mutumin, sai ya ce ya na ganka yau kai kaɗai, ina abokin naka? Sai ya ce masa ina ya zan yi da mutumin da yau an kare shi, an shirye shi, kuma an tsare shi daga dukkan shari, ya zan yi da shi? In ma na bi shi wahal da kaina zan yi, ba yadda zan da shi. La haula kenan. Na huɗu, Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, ayin Suratul Kahfi, aya ta 46. Malaman tafsiri sun faɗa cewa wannan baqiyatu salihatu ɗin, wanda suna daga cikin mafi soyuwar zance zuwa ga Allah, to su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, kamar yadda tari daga cikin sahabbai da tabi'ai suka shigar da la haula cikin wannan. Kuma an tambayi sai na Abdullahi dan Umar akan su ne menene albaqiyatu salihatu, sai ya ce la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi wala haula wala quwwata illa billah, tana cikin baqiyatu salihatu. Eh, saboda haka na biyar, abin da yasa wani zai ce malam kun zo kun faɗo wani adadi ƙafa miliyan 1, ina asali ina tushe? Barkaji. Na biyar, ita la haula dausayin aljanna ce. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam daren da aka Isra'i da shi ya wuce ta wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai Annabi Ibrahim ya ce da Jibrilu, wa ke tare da kai Jibrilu? Sai ya ce Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Ibrahim ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa al'ummarka ya Rasulullah, falyukthiru min girasil jannati, ka ce su yawaita dausa, wato da shi a aljanna, su yawaita da shi a aljanna, do fa inna turbataha ba, domin ƙasa aljanna mai kyau ce, wa arduha wasi'a, kuma gonar ta yalwatacciya ce, to su yawaita da shi a cikin ta. Ƙala sai Annabi sai ya ce wa ma girasu, to menene dashen da ake yi na aljanna? Ba dashen hatsi ne ko na dawa ko na abu ba, menene dashen? Sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. La haula ɗin nan ita ce da san aljanna. To abin da nake so mu kalla a nan, falyukthiru, su yawaita. Nawa ne adadin yawaitawa? Dan haka ka kyala mutane su yi yanda za su iya, wanda zai iya 1,000, wanda zai iya 2,000, wanda zai iya dubu, wanda kuma zai iya miliyan 1, ka ƙyale shi, shi ma yawa. Wani kuma zai iya fiye da haka ma.
Da haka ca aka yi a yawaita kuma ba a yi mana adadi ba. Saboda haka wanda ya ga 1,000 zai ka bashi, wanda ya ga zai iya miliyan 1 to bashi. Kai rago ne ba za ka iya yi ba, to kar ka zo ka ce a ina ka ca aka yi a yawaita, ba a faɗi iyaka ba. Saboda haka kowa ka bashi ya ɗau yadda zai iya. Dama kuma haka aka ce mana, duk abin da musulunci ya bar mana ƙofarsa a buɗe, sai a ce alaikum bima tudiquna, na hore ku da abin da za ku iya. To wanda zai iya miliyan 1 ni ya jarraba ya gani. Wallahi duk wata azimma, wato kunci da wani tsanani da kake ciki da wani da bai baya da ka rasa gaba ka rasa yamma, idan ka buge ta da taimakon Allah zaka fita. Na ce zan ba ku kissa guda biyu. Kissa ta farko, a wani bawan Allah da ya zama mu'addal, wato aka rasa aiki gaba ɗaya. Saboda haka aka bashi wannan adadin. Allah ya taimake shi zai je Saudiya, aka bashi ya haɗa ya haɗa. Yana dawowa aka bashi mota, aka bashi manaja a wani kamfani. Wallahi al'azim. Akwai alhairai da suka dinga biyowa. Kawai ban so in dinga cewa abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Ni kuma na taɓa ɗaukan ta akan wani al'amari. Kwata miliyan kawai ne wallahi. 250,000, ban kai miliyan 1n ba. Wallahi 250,000 kawai ne ina hanya, ban kai miliyan 1n ba. Saboda haka ba wai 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 ba ne. Eh, ba ta zo mu ji ta ba ne. Ayyuka yi ake, yan uwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.